Fiyayyen maɗamfarin kafa ta takawa, ma'ana fiyayyen garin da watan wata kafa mai daraja bata taɓa, wata kafa mai daraja bata taka wani gari ba irin yadda ta taka shi. Domin a cikin tafuka na masu tafuka a duniya ba wani tafin da ya kai darajar tafin kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya kai da komo a cikin garin Makka. To shine ya ce kaza baladan qad masahu khairu akmas. Shi ya ce wa firan wa Abdullahi, sannan ina taya Fihiru, watan cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, wa Abdullahi, ina taya mahaifin manzon Allah murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dan da yafi dukkan ɗiyan duniya daraja. Wa firan wa Abdullahi thumma aqilatan, kuma ina taya mai cikakken hankalin nan sai da tuna Amina, ita ce Aqila, mai hankalin nan cikakke, ita ma ina taya ta murna da Allah ya sa wata uwa bata yi naƙuda ta haifi irin abin da ta haifa ba. Shine wa firan wa Abdullahi thumma aqilatan, ya ce atat qauma hadhir ruhi aini tashakkusi, ta zo ma mutanenta da ruhin watan ɗaukaka, ruhin daraja, wanda kuma shine ainihin shaksiya. Duk wata shaksiya jiki bai kai darajar jikin manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Gaba ta biyu, saboda yanayin lokaci ina da wannan marika kila Allah ran ba sai a riƙa takaitawa saboda lokacin. Watan gaba ta biyu da za mu je a gurguje shine bayanin wani abu daga darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan zai taimaka mana na sanin muhimmancin darussan rayuwar tashi. Kamar da na yi shimfiɗa a farko, Allah subhanahu wata'ala yana daga sunnar shi fifita wani ɓangare na halittar shi akan wani ɓangare. Wannan sunna ce ta Allah. Mun gani a misalai ga sunan da yawa a Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallama, wadda sunna ce ta Allah fifita wani ɓangare na halittar shi a bisa wani ɓangare. Za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya fi a duwatsu ya fifita dutsen Arfa, wanda Annabi sallallahu alaihi a hadisi yake cewa alhajju Arafa. Mun sani cewa aikin haji rukuni ne daga rukunan musulunci, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa haƙiƙanin aikin haji shine tsayuwar Arfa. Don haka da musulmi zai samu, mahajjaci zai samu tsayuwar Arfa, to gaskiyar magana sai dai malamai su ta karatu, amma ba za su ɓata mishi aikin haji ba, su ce ya yi hadaya, ya yanka me, ya yanka me, ya yi me, ya yi me. Amma dai in ya samu tsayuwar Arfa, saboda wannan hadisi na alhajju Arafa, to sai dai a ta karatu kam, amma ba za a iya lalata mishi aikin haji ba. Kaga dutsen Arfa ya samu wannan daraja, manzo Allah ya ce shine haƙiƙanin aikin haji. Tare da cewa dutsen Arfa dutse ne irin dutsen Kwatarkwashi namu nan, dutse ne irin na Mareri, dutse ne irin na Plateau, dutse ne irin na ina, amma ba wani dutsen da zaka hau a duniya a ce kayi aikin haji sai Arfa. Kaga wannan ishara ce ta cewa Allah subhanahu ta'ala ya girmama wannan dutse na Arfa, ya zama daban daga cikin duwatsu. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya girmama karen Ashabul Kahfi a tsakanin karnuka. Babu wani kare da ya yi daraja da martaba ambaton shi Alƙur'ani sai karen Ashabul Kahfi. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa sai yaquluna thalathatun.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
Allah subhanahu wataala yake cewa da yawa masu bayani za su ce watan su Ashabul Kahfi watan su uku ne. Allah subhanahu wataala ya ce rabi'uhum kalbuhum, na hudun su shine karansu. Kaga an faɗi wannan kalbu, wannan kare ya samu daraja a tsakanin karnuka da ba wani kare irin shi. Saboda me? Saboda Allah ya zaɓa a cikin fadala ta Allah ya girmama shi. Sai ya zanto cewa a Alƙur'ani da mutum zai zo wajen daidai kalbuhum ɗin nan ya kama daidai wurin ya yanke, wal iyadu billahi, Allah ya tsare, da reza ko da almakashi, sai ya aza ƙasa ya taka, wallahi ya yi ridda. Wai ya ce ai kalbuhum karansu ne, ka abin da lafazin yake nufi karansu. To da zai wulaƙanta wajen kalbuhum ɗin nan ya yi ridda, domin wani yanki ne na Alƙur'ani. To ashe kaga Allah subhanahu ta'ala ya girmama wannan kare ba irin sauran karnuka ba ne, shi yana da wata maziya da fadala ta daban. In ma ka zo karatun Alƙur'ani ka ce kalbu, ko baka iya da hum ba, akalla kana lada 30. Da hadisi da manzo Allah yake cewa in ka karanta Alƙur'ani da harafi ɗaya kana lada 10. Kalbu yana da me harafi uku, in ka ce kalbu na Ashabul Kahfi kana lada 30. Kaga wannan girmamawa ce Allah subhanahu ta'ala ya mashi. Dan uwa, misalan suna da yawa, lokaci nake dubo. To yadda dai Allah subhanahu ta'ala ya aka sunna ce ta Allah fifita wani ɓangare na halittar shi a bisa wani ɓangare, har ka shigo a cikin mutane, mutum biyu su yi saɓani ba akan cewa musulmi Duk yadda yake in dai musulmi ne ya fi dukkan mutumin duniya wanda abba musulmi ba. Akwai mai musu wannan? Duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi, wallahi azim yana da bambanci da sauran mutanen da ba su yarda da ita ba. Ashe kaga Allah ya ɗauka darajar shi kenan. A tsakanin musulman ma sai ya zanto cewa wanda yake musulmi mumini ya fi wanda yake mumini ba musulmi ba. Domin dukkan mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mumini. Wasu sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi sun ce sun imani, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce larabawan ƙauye wasu ƙauyawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce ya Rasulullah mun yi imani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce musu ya Rasulullah qul lam tu'minu, a'a ba ku yi imani ba, sun kun yi zale, darajar ku da matsayin ku bai kai na mu'mine ba, walakin qulu aslamna, ku dai ce mu musulmi ne, mu musulunta. To ashe kaga kowane a dukkan mumini ya fi dukkan musulmi, domin kullu muminin muslimun lal aksu, kowane mumini musulmi ne amma banda aka san haka nan ba kowane musulmi ba ne mumini. To a cikin muminai din ma sai Allah subhanahu wataala ya ce hum darajatun inda Allah, su ma muminai din darajoji ne, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. Domin Annabi sallallahu alaihi ya ce imani yana karuwa yana raguwa, yana karuwa da ayyukan karuwar ayyukan ƙwarai, yana raguwa da raguwar ayyukan ƙwarai. To ashe kaga muminan ma matsayi matsayi ne. Sannan an muka tsallaka ne saboda yanayin lokaci, babu wani musulmin da yake musun cewa wani annabi, kowane annabi ya fi al'ummar shi. Akwai mai musun wannan? Ba mai musun cewa kowane annabi ya fi al'ummar shi. Babban dalili mai nuna cewa kowane annabi ya fi al'ummar shi, ba shi annabta shi kadai a cikin al'ummar tashi gaba ɗaya. Wannan babban dalili na cewa ya fi su, domin da akwai wanda ya fi shi to da shi ne Allah zai ba annabta ba wannan annabin ba. To ashe kenan kowane annabi ya fi kowace al'ummar shi kenan girma. Kaga kenan sai mu tattara mu ce su annabawa sun fi dukkan al'ummatai.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Ina ala ran afuwan. Allah subhanahu kamin tilka rusulun ma akwai ayar da ke cewa wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd.
على بعض. نعم.
Ita Allah ya fara cewa Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa ya ce haƙiƙa mun fifita wasu annabawa akan wasu, mun fifita sashen annabawa a bisa sashe. Ashe kaga ko a tsakanin annabawan ma wasu sun fi wasu. To waɗanda suka fi su ne manzanni, domin kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Da haka sai ya zanto cewa a cikin annabawa ɗin to waɗanda Allah ya ƙara musu da risala manzanci suna saman waɗanda suke annabawa zalla ba manzanni ba. Da haka kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. To su kansu manzannin sai Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Su ma kansu manzannin sai Allah madaukakin sarki ya ce mun fifita wasu akan wasu. Sai Allah ya ba da misali sai ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin manzanni kowa muka yi magana da shi, cikin su akwai wanda muka yi magana da shi, shine Annabi Musa. Kaga Allah subhanahu wataala sai ya ba da kamar sample na mudaj, sam misali ko sample na waɗanda wanda Allah ya fifita a cikin manzannin. Sai ya zanto cewa ko a cikin manzannin to wasu sun fi wasu. Idan muka zo za mu ga cewa a manzannin manzanni 313 ne ko da 14 ko da 15 bisa ga saɓanin malamai, amma abin da ya fi inganci 313. To ko a cikin manzannin 313 to sai Allah ya ware wasu guda 25 da ambatonsu Alƙur'ani. To su waɗannan manzanni a yi haƙuri ba sai an karanto su ba. To su waɗannan wato 25 su kuma sai ya zanto cewa sun fi sauran 313 da ba su ba, domin Allah ya girmama su da ambatonsu a Alƙur'ani. Ba musulmin da ke musun cewa Allah ya ambaci abu a Alƙur'ani da kyakkyawan ambato daraja ne, ba mai musun wannan. Don haka nan a ware su da ambatawa su 25 a Alƙur'ani ya nuna su ne mafiya daraja da ɗaukaka a sauran manzannin da ba su ba. To su biyar 25 ɗin nan sai kuma Allah ya sake tace biyar sai suka zama ulul azm minar rusul. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam mithaqan ghaliza.
وأخذنا منهم
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ambata musu ya Rasulullahi lokacin da muka riƙe alƙawari, wa idh akhadna mithaqan nabiyina ko wa idh akhadna
ميثاق النبيين، إذ أخذنا من
min annabiyina mithaqahum, ka ambata musu lokacin da muka riƙa ma an muka riƙe alƙawla daga annabawa.
ومنك ومن
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minka, Na farko kai muka fara riƙon alƙawali da kai, wa min Nuhin, sannan sai farkon manzanni Annabi Nuhu shine awwalur rusul, wa Ibrahim, sannan Annabi Ibrahim na uku, wa Musa, sannan Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, sannan Isa dan Maryamu alaihi salatu wassalam. Su biyar ulul azmi minar rusul kenan. Su kuma sun fi sauran 25 din, waɗanda 20 ɗin nan waɗanda su ne cikin 25. To ko a cikin 25 din, to su kuma sai aka yi in ana dara fidda uwa ake, to sai aka fitar da jagoransu, wanda daga wannan nasima wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka ya tabbatar muna da wannan cewa Allah subhanahu wataala ya ce ka ambata musu ya Rasulullahi sanda muka riƙi alƙawalin annabawa. Wane ne farko ambatawa? Shi. Yanzu ko a tsari na protocol na jawabi, in aka zo za a yi maraba ko za a yi sannu da zuwa, wane ne ambaton farko mafi girma a wurin? To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce wa minka. Wannan ishara ce ta zuwa da cewa manzo Allah shine lambar farko a daraja a cikin dukkan ul azmi minar rusul ɗin nan. Wa minka, Annabi sallallahu alaihi shine, tare da cewa a manzanci shine ya zo ƙarshe, amma kaga ambatawa sai Allah ya fara ambata shi. Shi yasa al-Imam Suyudi a cikin littafin shi Al-Khasa'isul Kubra sai kawo hadisin wannan nan Miswar ibn Makram yake cewa yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wane ne farko a halittar Allah? Sai ya ce wa menene, yaushe ka zama annabi? Sai ya ce kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa tin. Na zanto annabi tun Adamu na tsakanin ne ruwa da laka. A wani wuri manzo Allah yake cewa kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba's. Na zanto farkon annabawa a halitta, amma ƙarshen su a aikowa. Kaga darajar manzo Allah, sai zama manzo Allah ya fi su duka ɗaukakar daraja. Sai ya zanto a halittar Allah kaf Allah bai yi mai girman daraja kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zanto cewa Alqur'ani, akwai Sheikh Abdullahi Siddiq Al-Ghumari rahmatullah alaihi ya yi wani littafin da ya sanya mu suna Fadailun Nabi fil Qur'an, darajojin annabi a cikin Alqur'ani. Alqur'ani yana da surori guda 20, guda 114. A cikin surorin nan 114 babu wata sura wadda ba ta ɗauke da wasu ayoyi masu bayanin darajojin manzo Allah, babu. Duka surorin nan 114 sai da malamin da ya zo ya yi sardin su, wata sura kusan fiye da rabinta bayanin darajojin manzon Allah ne, wata sura kashi 1 bisa 3 ɗinta, wata sura ayoyi 10, kai ba din surar da ta wofinta ga ambaton wani abu daga darajoji da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali mu ɗauki wan najmi. Allah subhanahu ta'ala sai da ya rantsuwa ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya rantse, ka dubi Allah rabbul izzati wal jalali ya rantsuwa. Dattijan unguwarku na kirki in yayi magana ba buƙatar ya rantse, ko ana buƙatar rantsuwa? In dai an san na kirki ne, kai ba dattijo ba ko matashi ne, in dai an san mutumin kirki ne, wallahi in yayi magana ba buƙatar ya rantse. To balantana rabbul izzati wal jalal. Allah ya rantse da tauraro, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya ce na rantse da tauraro. Duk da wasu malamai, malaman ulumul Qur'an suna cewa ana takadiri a wurin cewa wan najmi da Allah ya ce bi ma'ana wa rabbin najmi. To amma ala ayati hala dai Allah yana dama ya rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga halittar shi. To sai ya zanto cewa Allah yana rantsuwa ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan manzo naku, wannan annabi naku, ma dalla bai taɓa bacewa ba, wa ma gawa bai taɓa halaka ba, sallallahu alaihi wa sallama. To kaga sai ya zan suratul najmi ta ci gaba da bayanai akan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wa surata wan najmi tilwan wa tafahami. In kana son ka san darajojin manzon Allah, kama suratul najmi kaɗai ka karanta ka fahimce ta, za ka san darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Allah ya tayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa bacewa ba. Wannan ma yana nuna bambancin manzon Allah da sauran annabawa. Wani annabi a tsakanin al'umma shi idan suka jefe shi da bata, shi yake rama, sai Allah ba shi dama ya kare kai ne. Qala ya qawmi laysa bi dalala, ya ku mutane ban da ni ban tare da bata, laysa bi safaha, shi yake kare kanshi.
ضلالة. ليس بي سفاهة.
Amma da suka ce manzo Allah suna ganin yana da tare da bata, sai Allah sai da ya rantsi. Allah ya ce a'a, na rantse da ubangijin tauraro ko na rantse da tauraro, wannan manzo naku bai taɓa bacewa ba, wa ma gawa bai taɓa halaka ba. Suratu Yasin, wasu sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lasta mursalan, kai ba manzon Allah ba ne ba. Allah subhanahu wataala bai ce a'a ce kai manzon Allah ba ne ba. Sai Allah ya ce Yasin wal qur'anil Hakim Innaka laminal mursalin. Allah subhanahu wataala ya ce na rantse da Yasin. Wasu na cewa Yasin din na rantsuwa ce. Aka ce ina dalili ko ina abin da zai nuna cewa Yasin na rantsuwa ce? Sai aka ce adafin da aka yi mata. Da Allah ya ce Yasin, sai ya ce wal Qur'anil Hakim. Kaga cewa Yasin, sai kuma Allah ya ce kuma na rantse da Alqur'ani mai girma. To me yake nunawa? Ke cewa kuma na rantse da Alqur'ani mai girma ya nuna ita ma Yasin din a baya mece ce? Rantsuwa ce kenan. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allah subhanahu wataala kuma ya sake zuwa da wani lamna rantsuwa, lamul qasmi, cewa la minal mursalin. Na rantse da girma na da buwaya ta Rasulullah, kana cikin manzanni na, ƙarya suke da suka ce kai ba manzo ba ne ba. To haka surori na Alqur'ani, yan uwa, ga sunan. Allah subhanahu wataala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Alqur'ani har da alkunya. Menene alkunya? A Alqur'ani kaf ba inda Allah subhanahu wataala ya kirawo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada shi da ya ta kira ya unnidai. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa inna khatmal anbiya'i faqa arsalal biya'i. Allah ya ce lalle cikamakin annabawa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama faqa arsalal biya'i, ya fi dukkan manzanni da harafin ya. Malamai suka ce menene wannan harafin ya? Wasu suka ce wannan harafin na ya unnida'i ce. Kowane annabi tun daga Annabi Adam Allah ya ambace shi da wannan ya. Ya Adam muskunanta wa zawjukal janna. Allah ya ce ya kai Adamu, ka zauna kai da matarka a cikin aljanna. Sai Annabi Ibrahim, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Annabi Nuhu, ya Nuhu uhbit bi salamin minna wa barakatin alayk. Ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka bi quwwa. Ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah. Kowane annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya hada shi da yaɗin ya kira, amma a Alqur'ani kab babu inda ya Muhammadu ya zo sai da girmamawa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan babban manzo na Allah. Wato ƴan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama manzo Allah fiye da tunaninmu. Wato nan wannan nida'i, kun ga sauran manzanni su ya Adamu din, su ya Ibrahimu din, su ya Nuhu din da sauransu, wannan ya nida'i ita kadai ce mujarrada, ita aka kira su da ita. Amma manzo Allah sallama da aka tashi kiran shi, bayan ba a ambaci suna ne kare da Muhammadu ba, sai da aka hada da dukkan adawatun nida'i. Malaman balaga sun sani. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce ya ayyuha. Kaga ana nida'i da ya ita kadai, ana nida'i da ayyu, ana nida'i da ha, to duk sai Allah ya haɗe su. Sai ya ce ya ayyu har rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Sai da aka hada dukkan adawatun nida aka kira manzo Allah da sunan girmamawa. Ya kai wannan babban manzo na Allah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu li azwajika, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Duk da wannan yaya aka ce hikimar da ta sama inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci manzo Allah a wuri huɗu ne Alqur'ani da sunan Muhammadu. Wuri huɗu ne Allah ya ambata Alqur'ani. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina. Sai nami wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Akwai wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ta ka Ala Imran kenan. To guda huɗu ne da aka faɗi mu sai Muhammadun Rasulullah a cikin suratul Fath. Waɗannan wurare guda huɗu nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sunan manzo Allah da Muhammad. Malamai suka ce kuma hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi da sunan shi ne a nan, don kada a ce duk da ma musulmi suke ta tinƙawon manzon Allah manzon Allah ne, a littafin ma nashi ba inda aka faɗi suna ne, suna iya zuwa su yi wannan faɗe ɗin. To shi yasa sai aka ware waɗannan wurare guda huɗu sai aka ambaci sunan nashi na Muhammad. To kuma inda aka ambaci sunan nashi na Muhammad sai an gwama risala ɗin. Kamar ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai Allah ya ce walakin Rasulullah. Wa ma Muhammadun, sai Allah ya ce illa rasulun. Sai ne sai wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq, sannan Muhammadun Rasulullah. To duk inda ma aka faɗi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai an raba shi da risala ɗin, sai an raba shi da girmamawa. Babu shakka wannan girmamawa ce da Allah ya yi. Bayan haka ɗan uwa, sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne al-abdul mutlaq, shi ne al-abdul mutlaq, watan bawa na saki ba kaidi.
Shine bawa wanda ya ba bauta haƙƙinta ta Allah, shine ya ba ubudiyya haƙƙinta. Shi yasa Alƙur'ani duk inda Allah subhanahu wata'ala ka ji ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ambaci abdu, wallahi in baka ji an faɗi sunan shi ba, to Muhammadu Rasulullahi ne. In dai baka ji an faɗi suna ba, amma in Allah ya raba ubudiyya ga wani da ba manzan Allah ba, sai an ambaci sunan shi. Amma in manzan Allah ne Allah ya kirawo da sifar ubudiyya, to ba sai an faɗi sunan shi ba. Za mu gani Alƙur'ani a cikin suratul Isra'i, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya Isra'i da bawan shi. Ba nabi ba bawan Allah ba ne ba, kai ba ana rama fa. To amma akwai wanda ake cewa shi ake nufi. Kaga manzo Allah bai ce subhanallazi asra bi abdihi Muhammadin ba, amma kuma duk duniya ta san wane ne. Tare da cewa Allah subhanahu wataala cewa subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga ubangijin da ya Isra'i da bawan shi. Wane ne bawan nashi? Muhammadu Rasul. Kaga kamar babu wani bawan ba sai shi. A cikin suratu abin da Allah subhanahu wataala ya ce alhamd kenan, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da allazi anzala alkitaba ala abdihi, wanda ya saukar da wannan littafi mai girma Alqur'ani a bisa bawan shi. Bai ce Muhammadin ba, don manzo Allah ne kadai al-abdul mutlaq. A can Allah subhanahu wataala sai yana cewa cikin suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarka ta yi yawa ga ubangijin da ya saukar da littafi mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da tsakanin shiriya da bata a bisa bawan shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani wuri Allah yake cewa innahu lamma qama Abdullahi, lokacin da Abdullahi ya tsaya. Don Allah kowa da duniya ba Abdullahi ba ne ba. To amma a Alƙur'ani ba wani Abdullahi da zai iya hawa wannan wuri sai Muhammadu Rasulullah. Wa innahu lamma qama Abdullahi, ko nan garin Abdullahi nawa muke da shi, amma baka ba komin tafsirin mai tafsiri bai cewa Abdullahi gari kaza aka nuna nan wurin, sai dai na Makka da Madina. Abdullahi Makka da Madina sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu lamma qama Abdullahi. Wani wuri Allah ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Kaga wannan kenan. To wannan ne alkunya ce Allah yake yi. Amma wani da ba manzan Allah ba, ko a cikin annabawa da manzanni, in Allah ya ambace shi da sifar abdu da sifa ta ubudiyya, sai an faɗi sunan shi. Sai Allah ya ce wa zukur abdana Dawuda wa zukur abdana Ayyuba, ka ambaci bawan mu Ayyubu. Ina fata an fahimci hakikar.
Na'am.
Wato hakikar ita ce sanda ka aiki, bari ba da misali za mu ƙara ganewa. Sanda ka aiki yaro sai ya je ya zo, wani yaro aka aiko shi wurinka, sai yaron ya zo ya ce ina wuni malam, kace lafiya lau. Sai ya ce baba Zaidu ya aiko ne wurinka, baba Zaidu misali. Don Allah Zaidu ɗin nan baban shi ne? Tun da ya ce baba Zaidu, don Allah mahaifin shi ne? Amma sanda ya zo ya ce baba ya aiko ne wurinka ba, shi an mahaifi ne. Kaga bai cewa baba wane, amma duk sanda ya ce baba wane, wallahi kila wan baban ne ko ƙanin baban ko abokin baban ko a gane ko warin baban. In dai ya ce baba wane, ina ga haka ne. To shine wa zukur abdana Dawuda ko Ayyuba. Kaga ka ambaci ba don ba shi ke da wannan matsayin na al'abdul mutlaq ba, ba shi ke da al'ubudiyatul mutlaqa ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi manzo Allah sai Allah subhanahu wataala ya ce me? Sai ya ce wa innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdi. To wannan alkunya ce Allah yi. Yan uwa, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai sai da Allah subhanahu wataala ya rinka yaban gaban manzon Allah daban-daban daban-daban a Alkur'ani. Allah ya ambaci ƙirjin manzon Allah da yabawa Alkur'ani. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, ba mu yalwata kirjinka ba gare ka. Wannan malamai suna cewa istifhami ne na takariri, ma'ana ai mun yalwata kirjinka ya Rasulullah, istifhami ne na takariri. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, kaga nan Allah ya ambaci ne ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka. Allah ya ambaci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ambaci fuskar manzon Allah, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga an ambaci fuskar manzon Allah saboda girmamawa. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ambaci hannun manzon Allah da wuyan shi, fala taj'al yadaka Maghlulatan ila unuqika, an ambaci hannu da wayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani wuri Allah subhanahu ta'ala ya yabi hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kaga sai aka ce manzan Allah ba mai taɓin hankali ba ne. Allah ya yabi hankalin manzan Allah, ya ba tunanin manzan Allah kariya, ya yaba. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci zuciyar manzan Allah da sunan kalbu, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle wannan alqur'ani latanzilu rabbil alamin, lalle abin saukarwa ne daga ubangijin talikai. Wane ne ya sauka da alqur'ani? Sai Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, rai amintacce shine mala'ika Jibrilu alaihi salam, shi ya sauka da alqur'ani. A ina? Sai Allah ya ce ala qalbika, a bisa zuciyarka. Kaga nan Allah ya yabi zuciyar manzon Allah da ƙarfi na ɗaukar sirri. Qur'anin nan fa ne Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Saboda nauyin alqur'ani Allah ya ce da za mu saukar da wannan alqur'ani akan dutse, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da za mu saukar da wannan alqur'ani akan babban dutse, falalan dutse, Allah ya ce la ra'aytahu khashi'an, wallahi da kaga yayi bindiga min khashiyata, khashi'an mutasaddian min khashiyatillah, da ya faffarɗe ya tsatsage saboda tsoron Allah.
من خشية الله
To alqur'anin da dutse bai iya ɗauka shine Allah ya ce nazala bihi ruhul min ala qalbika, aka saukar da alqur'ani a zuciyar manzo Allah ta ɗauki.
تكون من المنذرين.
Litakuna min almundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wani wuri Allah ya bi ɗabi'un manzo Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. To waɗannan da ƴan uwa lokaci ne babu, na so in cira ta zuwa gaba ta biyu. Wannan kaɗan kenan daga darajojin da Allah subhanahu ta'ala ya kimsa na bayani kan girman manzo Allah da darajar shi. Ƴan uwa, ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ne Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ƙarin cewa in ka bi shi ka shiryu, wa in tu'iuhu tahtadu.
تهتد
Babu wani ko a cikin annaba da manzanni da Allah ya ce in ka bi shi ka shiryu sai annabi Muhammad.
إنك لتهدي.
Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce haƙiƙa kai ya Rasulullahi kana shiryawa ya zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kadai Allah subhanahu ta'ala ya ce ma duk wanda wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Shi kadai ne Allah ya ce duk wanda ya bi shi tabbas ya bi Allah. Manzon Allah ne kadai da wannan daraja. Allah ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah tabbas ya bi Allah. Kaga harfu ta haƙiƙin wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah haƙiƙa ya bi Allah.
من يطيع الله والرسول فأولئك
Wani wuri Allah subhanahu ta'ala ya ce man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kadai Allah ya ce ba zai yarda da bayan shi na son shi ba sai sun bi manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah in kun kasance kuna son Allah to ku biyo ni, ni Muhammadu Rasulullah, sannan yuhibbukumullah. Bayan da za ku yi Allah ya so ku sai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan dai ayoyi suna nan masu bayani akan darajojin manzon Allah. Wallahi dan wannan tsayawa ba za ta ishe mu abun nan ba. Sai mu je zuwa gaba ta biyu saboda yanayin lokaci. Shine ta uku, shine maudu'in namu, shine waton darussa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma annabiyu madrasa, cewa annabi makaranta ne. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makaranta ce, kuma makaranta ce wadda kana ana yaye ka a cikinta sai aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine makarantar da kana gama ta certificate ɗin da za a baka na shiga aljanna ne. Ka san kowace makaranta ka kare ba kana da certificate na karewa ba?
تطبيق
To makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana kare ta certificate ɗin da za a baka wato get pass ne na me?
الجنة.
Na shiga aljanna. To makarantar manzon Allah haka take. Saboda kamin Allah subhanahu ta'ala ya sanya rayuwar manzon Allah ta zama makaranta, sai da Allah ya gyara manzon Allah, ya saita shi, ya kimtsa shi, ya zama duk maganar shi daidai ce, duk aikin shi gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce to a bi shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi a wani hadisi yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na rabbul izzati wal jalal shine ya tarbiyyantar da ni kuma ya kyautatar da tarbiyyata.
Mai za ka ce ga kyan tarbiyya ta Allah? Menene abun cewar ka ga tarbiyyar Allah? To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na ne. Shi yasa ba muna tarihin ba ne zalla. In ka koma ma rayuwar manzo Allah a tarihi, Allah subhanahu ta'ala bai bari duk wani wanda za a ga manzon Allah da kyawawan ɗabi'u a ce aikin shi ne ba, sai Allah ya ɗauke shi. Yanzu in ka ga yaro tarbiyyar shi ta cika kyau sosai, wa za ka fara yi ma addu'a? Uwaye shi. Allah saka mu uwayenka da alkhairi, sun yi tarbiyya. To sai ya zanto manzon Allah bai buɗe ido a sararin duniya ya ga mahaifin shi ba. Yana wata 2 a cikin ciki, a riwaya mai inganci. A riwaya mafi inganci, duk da Ibn al-Jawzi a cikin Al-Wafa, Kitabul Wafa, ya ce manzon Allah yana da wata 16 da mahaifin shi, amma dai riwaya mafi inganci a tarihi manzon Allah yana da wata 2 cikin ciki mahaifin shi ya rasu. Da haka ko da ya zo duniya bai ga mahaifin shi ba. Mu ko na yanzu da kaga ɗa ya cika tarbiyya za a ce aikin mahaifin shi ne. Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana da shekara nawa ta yi wafati? Shekara 8. Dududu yana da shekara 8 Allah ya karɓi mahaifiyar shi, in ji wasu malamai. Kaga ɗan shekara 8 me ya samu daga kulawa iyaye? Kaga ta ba a same ta irin yadda ake tunanin ba misali. An fahimci ma'ana. Duk da yake da shekara abin da ya fi inganci da shekara 4. Manzo Allah sun mahaifiyar shi ta yi wafati da shekara 4 bayan Halimatu Sa'diya ta dawo da shi wurinta, sai Abdul Muttalibi da shekara 6 kai, Abdul Muttalibi ya karɓe shi ya rene shi shekara 2, da shekara 8 Abdul Muttalibi ya wafati shi ma. To daga shekara 8 ne Abu Talib ya karɓi renon manzo Allah har zuwa manzanci. Don haka da shekara 6 ne yafi inganci, a shekara 6 shine yafi inganci. To yana da shekara 6 mahaifiyar shi ta rasu. Kaga bai samu wannan ba. Abdul Muttalib ya rene ya karɓe shi da shekara 6, shi ma ya taɓa renon shekara 2 bayan karɓa ta da shekara 8 Abdul Muttalib ya koma ga Allah. Sai dai da shekara 8 ne Abu Talib ya karɓa. To shi yasa duk wanda ake tunanin za a danganta renon manzo Allah daga gare shi ko tarbiyyar shi, sai Allah ya karɓe shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na shi ya tarbiyyantar da ni kuma ya kyautatar da tarbiyyata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda nace shi kadai ne wanda Allah subhanahu wataala yake cewa in kun bi shi kun shiryu, saboda makarantar shi ce babu ba daidai ba cikin ta. Rayuwar manzo Allah gaba ɗaya makaranta ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya muna game da koyi daga darussan rayuwar manzo Allah. Sai Allah subhanahu wataala yake ce muna a Alqur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah subhanahu wataala ya ce laqad kana, kaje da usulubin yanzu, laqad kana, laqad kaga lamul qasmi ga harfu tahqiqi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku a cikin watan ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ana son ajiya Allah wane ne ya kamata ya koyi da manzon Allah, sai Allah ya ce liman kana yarjullaha, ga duk wanda ya kasance yana ƙaunar gamuwa da Allah kyakkyawan gamuwa, wal yawmal akhirah, kuma yana fatar samun babban rabo a ranar alkiyama, to yayi koyi da manzon Allah. Sai Allah ya ce wa zakara Allah kathira. Sai kuma Allah subhanahu wataala, sai kuma shi manzon Allah ya zan ya ambaci Allah da yawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuma ya ambaci Allah da yawa. Yan uwa, ɗabi'un manzon Allah dukkanin su darussa ne. Zan so in fara da rahmaniya, tausayi na manzon Allah. Ko ba komi don mu kasance masu tausayi, mu yi koyi da wannan darasi na rayuwar manzon Allah na tausayi. Ga baki ɗaya Allah ya aiko manzon Allah don rahama. Alƙur'ani yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba sai don rahama ga dukkan halitta, illa an takuna rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga dukkan halittu. Shi yasa a farkon magana ta nace manzon Allah, murnar samuwar manzon Allah ba ta taƙaitu daga musulmi kawai ba, ta game dukkan halitta. Domin Allah subhanahu wataala cewa yayi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don rahama ga dukkan halittu. Kaga Allah bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil mu'minina ba, bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil muslimina ba, bai ce inna wa ma arsalnaka illa rahmatan lin nasi ba, sai ya ce lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don rahama ga dukkan halittu. Al'alamun jam'i ne na al'alam. A larabci idan aka ce al'alam, Halitta. Don haka al'alam ismu ma siwallah, halitta sunan abin duk da ba Allah ba ne. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa wal alam musmu ma siwa dayyani min nau'ayil a'radi wal a'yani. Abin da ake ce ma alam suna ne na duk abin da ba Allah ba. Dama ababen biyu ne, ko dai alimu da wasali ƙasa, lam da wasali ƙasa, al'alimu ko al'alamu. Al'alimu shine al-khaliqu, mahalicci kenan, alimul ghaibi wa shahada. Wane ne Allah? Al'alim kenan. Ko kuma al'alamu, lam ɗin da wasali sama, wane ne al'alam? Halitta, abin halitta, makhluqu kenan. Da khaliqu ne da makhluqu, ko kuma da khaliqu da khalqu, da mahalicci da halitta, ko da mahalicci da abin halitta. To sai Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai don ka zama rahama ga dukkan halittu. Manzo Allah rahama ne ga dukkan halittar Allah, da musulmai da muminai da mala'iku da aljanu da ruhanai, kai da kafirai da munafukai. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin shi na at-Tafsirul Qayyim yake cewa da Allah subhanahu wataala ya ce bai aiko manzo Allah ba sai don rahama ga dukkan halittu, ya ce rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har kafirai ta shafa. Ya ce, in ji Ibn Qayyim a cikin at-Tafsirul Qayyim nashi, ya ce rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har kafirai ta yi ta shafa. Ya ce dalilin da yasa na ce rahamar manzon Allah har kafirai ta shafa, ila wani ya yi tambaya ce, a to in an ce manzon Allah rahama ne har ga kafirai, to ai ya kashe wasu a Badar, ya kashe kafirai a wajen yaƙoƙan shi daban-daban. To ya Annabi sallallahu alaihi wasallama zai jagoranta ko zai umurci a kashe kafirai kuma a ce har gare su rahama ne? Yace har gare su rahama ne, inji Ibn Qayyim. Yace inda manzo Allah ya zama rahama hatta ga kafirai, ya ce a cikin wannan kashin da yasa aka yi musu nan ne ya zama rahama. Yace dalili ko shine hatta kashe sun da manzo Allah yasa aka yi ya zama rahama gare su cikin a kashe su. Domin da manzo Allah bai sa a kashe su ba suka ci gaba da rayuwa, za su ci gaba da ni ƙara kafurci. Kafurci na ƙaruwa, azabar Allah na ƙaruwa. Amma yawa, amma idan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am, watan na ga an nuna mini minto sa'a. Alhamdulillah. To shine sai ya zo ballantana maganar manzo Allah kullu akhai na gani. To shine sai Ibnu Qayyim ya ce watan inda manzo Allah ya zama rahama ta ga kafurai duk da yasa an kashe su, ya ce kashe sun da yasa aka yi shine rahama, domin da ba a kashe su ba kila su ci gaba da rayuwa su ƙara kafurci, azaba ta ƙaru.
Haka inda zarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran.
Baraka yawa illa fajiran kaffara. Da haka da an ba su sun ƙara kafurci, azabar Allah za ta ƙaru. Amma da aka kashe su ba kaga an takaitar musu azaba, to har gare su ya zama rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahmaniyar shi ta taso tun daga cikin gidan shi. Manzo Anas ibn Malik yake cewa babu wani a halittar Allah mafi jin kan iyali da ya kai manzon Allah. Manzon Allah ya fi kowa tausayin iyalin shi, don magidanta su ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine arhamun nasi li iyali. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arhaman nasi li iyalihi, inji Anas ibn Malik. Don gidan manzon Allah ya tashi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahi jin kan dukkan mutane ga iyalai. Wani wuri ma manzon Allah da kanshi ai ya faɗi, ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku ga Allah, mafi alkhairin ku ga iyalin shi. Ni ko na fi ku alkhairi don na fi ku ga iyalina. To mu koyi wannan darasi na rayuwar manzon Allah tun daga cikin gidajen mu. Allah ya ba mu iko mu kasance masu tsananin tausayi ga iyali, saboda tausayin manzo Allah a tsakanin iyalin shi ta kai yana yanka musu nama. Manzo Allah da kanshi yake taya iyalin shi yankan nama a cikin gida. Yanzu Allah na tuba, Allah ranmu da ake gani ya haddace Alƙur'ani, ila a gashi cikin kicin yana yankan nama da iyali, za a ce ya tamu an mallake shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yanka ma iyalin shi nama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan suturar shi ta kece yana sa allura ya ɗinki. Manzon Allah sallallahu alaihi yana zuwa kasuwa ya ma iyalin shi cefane. Don Allah yanzu wani rabon na zuwa, ba yana nan mai girma kwamishina ba, wani dai wani rabon mai girma ka gani a shi mai girma kwamishina na san yana zuwa. To amma dai kila ko ba gane ba, ban tunanin wallahi yanzu ko kansila ya je kasuwa a gan shi wurin yan kayan miya, kansila nawa wallahi kila yanzu yana jin girman cewa za a ce a ga kansila Balle ciyaman da kamar hukuma, balle gwamna, balle sanata, balle shugaban kasa. Amma manzon Allah saboda yawan zuwa kasuwa ya ma iyalin shi cefane don tausaya musu, har kafirai suke cewa mali hadar rasuli ya kulu ta'amu wa yamshi fil aswaq, saboda yawan ganin manzon Allah a kasuwa wurin cefane. Ya kamata mu yi wannan darasi saboda tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a iyali da mata ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inni la adkhulu fi salati wa uridu italataha wa asma'u buka as-sabi fa atajawwazu fi salati mimma a'lamu min shiddati wajdi ummi. Hadisi ne sai yana na Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da yawa zan shiga sallah kuma ina nufin in yi dogon karatu, amma fa asma'u buka as-sabi, sai in ji kukan yaro goye a bayan mahaifiya ta. Manzo Allah ya ce fa atajawwazu fi salati, sai in takaitar da sallar. Yace mimma a'lamu min shiddati wajdi ummi, saboda abin da nake sane da shi na tsananin damuwar mahaifiya in ɗanta na kuka. Ka ji sallah wal musalli ma ti rabbahu, amma saboda tausayin manzon Allah da al'umma, tausayin manzon Allah da iyali, tausayin manzon Allah ga mata, yana fara sallah da nuhin tsawaitawa. Yace da ya ji kukan yaro a bayan mahaifiya ta sai ya takaitar da sallah maza a maza a kare. Fa atajawwazu fi salati, sai in takaitar da sallah na Abu Bukhari. To di ba a gani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kai tausayin manzon Allah ta kai ba a mutane ba har ga dabbobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa wucewa zai je wani wuri ganin mara lafiya, sai ya ga wasu sahabbai su biyu suna zanne bisa raƙumansu suna labari. Har manzo Allah ya je ya dawo gada mara lafiyan nan suna zanne bisa raƙuman su, ba su tafi ba su sauka ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masu, haba ku ko Allah bai halicce su a matsayin kujeru ba, ko dai ku sauka sai kun gama fira ku ku hau ku tafi, ko ku yanke fira sai kun tayi na za ku. To saboda haka dai manzon Allah sallallahu alaihi mai tsananin tsoron Allah ne. Manzon Allah ya ce ana a'lamukum billahi wa ashaddu lahu khashiya. Manzon Allah sallallahu alaihi mai tsananin gudun duniya ne. Ummul mu'minin Aisha ta ce saboda gudun duniyar manzon Allah mun kasance muna ganin jinjirin wata kwana 30 ba mu hura wuta a gidan manzon Allah ba. Yanzu in gidan wani aka ce an yi kwana 30 gidan malam ba a ga garwashi ba, me kenan? Yace in huwa illa al-ma'u wat-tamr, ba abin da muke ci sai da bino da ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi mai tsananin kunya ne. Hadisi Abu Sa'id al-Khudri yana na Abu Bukhari, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-adra'i fi khidriha. Manzon Allah ya fi budurwa kunya, tsananin kunya, budurwa irin ta da a cikin ɗakin ta daren farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsananin sadaukantaka ne. An taɓa jin wata ƙara a Madina, ya rufe da shi malam. An taɓa jin wata to watan an taɓa jin wata ƙara a Madina. Da aka ji ƙara a Madina, dukkan sadaukai su hankalin su ya tashi, suna jira a haɗu kamar sadauki mutum 40 a tafi. Sai da aka gama haɗa mutane sun fito, su a gama da Allah shi kaɗai daga shi sai lage ya dawo bisa dokin Abu Talha. Manzo Allah ya ce musu lan tura'u, lan tura'u, lan tura'u, kar ku firgita, ka a firgita ku. Manzo Allah shi kaɗai ya ji ya magance wannan tashi hankalin ya dawo. To haka manzo Allah yake. Yan uwa, wannan takaitaccen lokaci ba zai ba mu yi bitan irin waɗannan halaye da ɗabi'u na manzon Allah ba, amma dai gaba da yawa muna fatar kuma insha Allah ta'ala an abin da aka jima ya wadatar da mu, ya zama muna matashiya da bisa koyi da rayuwa da darussan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, Allah ya ƙara mashi wasila da fadila, Allah ya ƙara ma iyalan gidan shi tsarki, Allah ya ƙara ma dukkanin sabon shi yarda, Allah ya ba mu albarkacin shi. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da alfarmashi a wajen Allah da littafin mu tsarki Alƙur'ani, halin da ƙasar mu take ciki, musamman jihar mu ta Zamfara, na waɗannan matsalola na tsaro, Ubangiji Allah ta'ala ya yaye mana, Allah ya dawo mu da dawwammamen zaman lafiya tun daga gidajen mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Mai girma kwamishinan wannan ma'aikata ta lamuran addini da babban sakatare nashi da sauran ma'aikatan su, daraktocin su duka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya muna jagora baki ɗaya. Yan jaridu, yan agaji, mahalarta, alarammomi a sahun gaba, sauran mahalarta masu jimu a duk inda suke, Allah ya ƙara mana soyayya ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya muna arzikin koyi da darussan da ke cikin rayuwar shi ta alfarmashi a wajen Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.